Addinin Musulunci shine addinin da ya zo da zaman lafiya. Addini ne da ya zo da kawo waraka ga al'umma baki ɗaya. Ma'anarsa ma tana nufin ka zauna lafiya da Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma halittun Allah. Ba iya musulmi kawai addinin Musulunci ya zo ba, ya zo ne ga duniya baki ɗaya. Wannan addini, addini ne wanda Allah ya saukar wa annabinsa Muhammad, Allah ya ƙara masa aminci da tsira, domin annabi ya kawo rahama, ya kawo tausayi, ya kawo gaskiya ga duniya. Sabida haka addinin Musulunci ya zo ne domin ya kawo waraka ga ɗan adam. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutane da yawa ba sa son wannan addini, amma saboda tausayi da juriya Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin ya bar duniya an samu mutane da yawa da suka bi annabi, suka bi addinin Allah, domin addini ne wanda ya zo kafin zuwan annabin. Allah ya halicce mu da manufa, manufar shine mu bauta wa Allah. Bauta wa Allah ba za ta amfani Allah ba, mu za mu amfani kanmu da abin da muka yi na biyayya wa Allah. Sabida haka mu guji duk wani tashin hankali, domin Allah ya hana a cikin littafin da ya saukar na ƙarshe, Alƙur'ani mai girma, littafin da ya saukar wa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya tabbatar Allah ya umarce mu mu zauna lafiya, mu zaman lafiya, kada mu tashin hankali, kada mu kisa, kada mu faɗa. Wannan shine saƙon Alƙur'ani a koda yaushe. Wannan addini bai taɓa yadda da zama a cikin duhun jahilci ba, ko tashin hankali, ko cutar da wani ɗan adam, domin addini ne da ya zo domin ya warkar da duniya. Amma wani zai ce, me yasa musulmi suke yaƙi? Me yasa musulmi suke tsokana? Me yasa musulmi yake faɗa? Wannan abu duk ba a cikin koyarwar Alƙur'ani yake ba. Ko da an takali musulmi da faɗa, akwai irin yadda Alƙur'ani ya ba da umarni a ɗauki matakai domin a samu zaman lafiya. Kenan duk wasu musulmi da za a ga suna ta'addanci, suna cin zali, suna cuta, wannan ba koyarwar Musulunci ba ce. Koyarwar Musulunci ita ce a zauna lafiya, a bautata wa Allah. Wannan shine umarnin da Allah ya aiko ta wajen annabinsa, Allah ya ƙara masa aminci. Allah yana faɗa cikin Suratul Ma'ida, sura ta 5, aya ta 32. Allah ya ce duk wani wanda ya kashe wata rai ba tare da wannan rai ta yi wani laifi da ta cancanci kisa ba, to kamar ya kashe duniya ne baki ɗaya. Haka wanda ya tserar da wani rai guda ɗaya, kamar ya tserar da duniya ne. Shi yaƙi ba a neman sa, ba a neman fitina. Zaman lafiya shine abin da Allah yake so, shine abin da duk wani musulmi wanda yake so ya bauta wa Allah ya samu rabo babba a duniya da lahira zai so. Da fatan za mu guji duk wani abu da zai kawo tashin hankali, da zai ɓata addininmu, da zai kawo wani saɓo wanda Allah bai yarda da shi ba. Sabida haka, ko a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya jawo yaƙe-yaƙe shine zalunci da aka dinga yi, shine har Allah ya ba da izini a ɗauki matakai domin a samu zaman lafiya. Da fatan musulmi za mu koyi da Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wajen zaman lafiya da yaɗa gaskiya da yaɗa da'awar Musulunci, domin addinin Musulunci shine zai kawo sauƙi ga kowace al'umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Ansar TV, TV for Humanity.